Ina wanda yake so ya ji shi shi kaɗai kullum kamar ingarman doki, tafiya kazar kazar kazar. Ina mai cikin da take laulayi ya dame ta, ta rasa yadda za ta yi, wato kina da ƙarancin glucose ne, ko kuma mutumin da ya zama baya da kuzari a jikinsa, glucose sigan jikinsa ya yi ƙasa, wato yana buƙatar siga ya ƙaru, domin siga shi ne sinadari wanda yake taimakawa gangan jikin mutum kai ta abubuwa cikin kuzari da nutsuwa, wato da sauri da annashuwa. Kaga mutum cacaf ya tafi can, ya dawo can, ya yi kaza kazar kazar, ba tafiya kana tafiya a lagwai lagwai ba, a'a. To in kana buƙatar wannan kuzarin, to kai amfani da wato goruba, domin goruba tana ɗauke da sinadarin da yake ƙara wa garkuwa da gangan jikin ɗan adam kuzari, shine glucose. Domin yanzu mu ɗauki ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwar ɗan adam gaba ɗaya tana gudanar da aikinta ne na yau da kullum sakamako ko tare da taimakon siga, glucose kenan. Kun ga glucose yana da amfani da yawa a cikin jikin ɗan adam, musamman ta fannin samun kazar-kazar. Hatta mu'amalar ibadar can da ake magana ta dare, idan ba kuzari ba za a yi ba, ba za laƙon za a yi. To kana buƙatar goruba ta wannan ɓangaren. Abu na gaba wanda zan yi bayanin amfanin goruba shine wato sanyaya jiki. Mai fama da zafin jiki kamar garwashi na wuta haka, ka kullum jikinka zafi fau, ka rasa yadda za ka yi, ka sha maganin bature, ka sha na garga, ka yi meye, kai wani lokacin ma ka ce aljani ne, wani lokacin ka ce menene. Duka in kana fama da zafin jiki, zafin kai, ciwon kai wanda baya sauka, zazzaɓi, a'a, da sauran waɗannan abubuwa wanda suke sa gangan jiki ta zafi, in kana fama da wannan matsala kuma kana so ka warke kai tsaye, to mu tafi wajen goruba. Goruba gaba ɗaya a ɗabi'arta Allah ya zuba mata sanyi. Sanyi ce, duk da tana da zaƙi. Mun kuma sani akwai abubuwan da suna da zaƙi to su zafi ne, kamar zaƙi, ɗaci, yaji da sauransu, zafi ne. To gashi kuma wannan gorubar gata da zaƙi, amma kuma Allah ya zuba mata sinadarin sanyi. Da za ka sha ta a cikin jikinka, zai zama kamar ƙanƙara ka sha. Za ta yi cooling ɗin jikinka, wannan zafin za ta yi cooling ɗinsa, za ta sanyaya jikin. Temperature zafi da ta hau sama, in ka yawaita cin goruba, za ta je ta rikito wancan zafin, ta daidaita shi ya zama 50-50. Domin a cikin jikin ɗan adam zafi daraja 50 ne, sanyi daraja 50 ne. Yayin da zafi ya tafi 60, sanyi 40, jiki zai lalace, za ka yi cuta. Ko sanyi ya tafi 70, zafi ya dawo 30, za ka samu matsalar wani abu. So ake ya zama sanyi 50, zafi 50. To mutumin da ya samu kansa da zafin jiki ko zazzaɓi ko ciwon kai, zafin jikinsa ne, temperature sa ta yan ɗin jikinsa ne ya ɗaga, yin kuma ya ƙasa. To da za ka sha wato goruba, wannan za ta je ta zunguro zafin can ya zama daidai wa daida, ka samu lafiya lau, sai ka ji kawai ka warke. Take yanzu idan kana ɗauke da zazzaɓi, inda za ka tafasa maka goruba ita kaɗai, goruba ka sha, kana sha za ka ji ka kama bacci, domin ta yi cooling ɗin jikinka. Bayan nan goruba tana maganin basir da sauransu. Zan tsaya a nan. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskuren da muka yi a cikin kuma Allah ya fi mana. Ni ma ina buƙatar addu'a da duk wanda ya kalli wannan bidiyo. Dan Allah ya saka wata da alkhairi, daga Abuja ta turo min da plus. Plus ɗin nan ya kai 50,000 ma. Ta ce malam a riƙa zuba shayi in za a tafi a mota saboda a riƙa sha, saboda kullum ana aiki. To gashi nan ma an kawo plus ɗin, na ɗan fara amfani da shi, mun ci gaba da amfani da shi. Allah ya saka mata da alkhairi, wannan wadda ta mana wannan gudunmawar, Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma wani gashi nan shi ma na ziyarce shi, na faɗa ya bani nama, kilishi, menene da yawa ga su nan. Allah ya saka masa da alkhairi. Ni ma na zama ɗan gata kenan, ana jiya min daɗi. To alhamdulillah. To wani ma abin mamaki, har kuka yayi saboda ya kira ni da yawa ban ɗaga ba, zai ɗan turo min ɗan abin duniya ɗan warwasa ni ma. Ka ji ba ikon Allah, wai kuɗi za a baka amma ana kiran ka baka ɗaga ba, har wanda zai baka kuɗin ya rinka kuka yana a taimaka masa A ɗaga wayar domin a ɗan turo da abin duniya. To kaga da aka turo da abin duniya, na ce Allahu akbar, buƙata ta biya. Ni ma na je na sha madara, wato da Maltina da madara da abubuwa. To saboda haka zan tsaya a nan. Da Allah wannan bidiyo ku yaɗa wa al'umma shi don su gani su amfana. Sunana Hafiz Muhammad Shuwaki, Kano, Najeriya. Don turo da tambayoyi, 08144613030 ko 08022999691. Duka muna bayani ne akan amfanin goruba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aminu Kano TV.
Domin wayar da kan al'umma.
Ku danna subscribe.
Domin samun daɗaɗɗen shirye-shirye.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Aminu Kano TV, ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu. Da zarar.